بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, wato masallacin Juma'a na biyu na garin Amarawa, inda muke karatun littafin Allah da kuma bayani game da ma'anonin ayoyinsa. Idan ba a mance ba, jiya mun kwana ƙarshen aya ta 18 a cikin suratul Yunus. Yau muna 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 4, miladiya shekara ta 2022. Za mu tashi kan aya ta 19 kamar yadda a rama ya karanta shi. Wannan sura, idan ba mance ba, mawdu'in ta shine tana magana game da aqida ingantacciya da kuma muhimmancin tauhidi da kuma bayanin cewa shi tauhidin nan kamar shine fage na jayayya tsakanin mushrikai da kuma annabawa tun tsawon zamanin da zuwa yanzu. Allah ta'ala ya ce: wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan. Mutane ba su kasance ba face al'umma guda, haka suke kan farko. Duk da yake Malam Abu Muhammad Gumi, Allah masa rahama, ya ce ana nufin Larabawa, wato faktalafu, sai sun kai saɓani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma ba da ta gabata daga Ubangijinka, laqudiya bainahum, da an yi hukunci a tsakaninsu, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka zamo suna saɓani a ciki. Wato ita wannan aya tana magana game da cewa mutane tun asali ba su kasance ba face akan addini guda, shine addini na Musulunci. Wato tun zamanin Annabi Ibrahim har zuwa bayyana wani mutum da aka kira da suna Amru bin Luhayyi. Shi wannan Amru ɗan Luhayyi shi ne ya kawo addinin Kiristanci a ƙasar Larabawa. Wato kafin zuwan shi, Larabawa ba su wani addini ba banda addini na Musulunci. Me yasa? Saboda kakan annabawa shine Annabi Ibrahim, addinin shine addinin Islama. Amma zuwan wannan mutumin wanda ya zama a Sham, shi ya to ƙasar Larabawa ya kawo addini na Kiristanci. Kamar yadda ake cewa, kana awwala man bahara al-baha'ira wa sayyaba sawa'iba. Shi Amr dan Luhayy shine farkon wanda ya fara mayar da wasu daga cikin dabbobi baha'ir, kamar da Allah ta'ala yake cewa cikin suratul Ma'ida: Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Wato su a wancan lokaci ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin, idan mutum na da misalin garke na dabbobi, na tumaki ko shanu, to yakan zo ya keɓance wasu daga cikinsu, ya ce da wagga da wagga da wagga, ko an shekara yankan dabbobi ita banda ita. Kai ko an ga tana shure-shure, ba za a ɗora mata wuƙa ba ga wuyanta a yanka ta, saboda an canfa ta cewa ita ce kamar ƙashin baya na garken dabbobin. To don haka sai ya zama kamar sun ƙirƙira wani abu na ibada wanda Allah Ta'ala bai wajabta musu ba, balma bai halatta musu ba. Wannan in muna kula ya yi kama da camfin da ake yi a ƙasar Hausa, musamman duniyar da wasu wurare ma har yanzu akwai. Sai ga a wani gida an keɓance wani bunsuru, daga wannan bunsurun ya shiga aru-aru, ba a yankan shi, har ma ana ɗaura masa layu wani, wani kuma ba a ɗaura masa layu, amma dai aƙida da tauhidi na mutanen gidan gaba ɗaya ta rataye ga wannan bunsurun. Sai a ce shi a ɗauke da kayan gida, in ka taɓa shi ka ga matsala. Kuma tabbas ana ganin matsala. Me yasa? Saboda aƙidan mutanen da imanin su ya rataye ga wannan bunsuru ko wannan dabba ko wace iri ce. Wannan mu sani cewa aƙida ce ta mutanen jahiliya. Ko wata kaza, ke ba ma kaza ba, wasu sukan keɓance wani ɗaki a ce wanga ɗakin duk wanda ya leƙa shi bai rayuwa ranar, bai kwana. A ce ɗaki ne na kakan kakanmu, ɗaki ne kayayyaki a ciki, kuma duka shirme ne. Kamar yadda wannan sura take bayani game da muhimmancin aƙida, idan ka rataye imani ka ga abu, to shi zai zama wa ƙarfen kafa gare ka. Don haka maimakon ki rataye zuciyarki ga tsorace-tsorace ko cewa ke saba duk sanda kin biyo hanyar ga gabanki na faɗuwa, ko duk sanda aka yi magariba sai gabanki gama faɗuwa, ko duk sanda aka yi isha'i gabanki gama faɗuwa, ko ake kwanta kina mafarki kala kaza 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 sauransu, to me zai hana ki rataya imani ki zuwa ga Allah Subhanahu wataala? Sai ki huta idan ki yi haka. To don haka su sun kasance akan addini guda, su Larabawa, kafin zuwan wannan mutumin mai suna Amru ɗan Luhai. Wannan akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nuna muhimmanci game da aƙida ta Islama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kullu mauludin yuladu ala al-fitra, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Dukkanin abin haihuwa ana haihuwar shi bisa tafarki na fitra. Menene fitra? Shine duk sanda an ka haihi jariri ko jaririya, to an haifi wannan jaririya da akan aƙida ta musulunci, kuma wannan aƙida ita Allah Ta'ala yake son ta yi, ita yake son ya tashi shi wannan abin haihuwa a kanta. Idan ka gan shi ya zama Bayahude, to iyayensa ne suka mai da shi Bayahude. Haka ma idan ka gan shi ya koma Banasare, to iyayensa ne suka mai da shi Banasare. Haka ma in ka gan shi ya koma yana bautar wuta, to laifin iyayensa ne. A nan muhimmanci na reno ingantacce ya zo gare ku, ya ku ‘yan uwa mata, ya ku iyaye, cewa duk abin da ɗanki ya zamo laifinki ne, laifinki ne ke da mijinki. Waɗancan addinai guda uku da muka kawo yanzu, Yahudanci da Nasaranci addinai ne wanda yake sun fi shahara da kuma Majusanci, shi addinin bautar wuta. Amma in ba haka ba, hadisi yana ba da fa'idar cewa dukkanin yadda zamani yake rikice, idan ke da mai gidanki ku sakaci mana ‘ya'yanku su koma haka nan, insha Allah Allah ta'ala zai kiyaye. Amma da kan shi ya je ya samu kuɗi, ya so kayan kallo ya ɗora a gidan shi. Tashoshin duniya gaba tasha guda ta wasan kwaikwayo ko ta fina-finai wanda baya kamowa, su ne Arewa 24, su ne tashoshi gasan daban-daban, su ne Daɗin Kowa, su ne kallon Gidan Badamasi, su ne kallon Izzar So, su ne kallon wace irin shaɗanci. Sai a share lokaci mai tsawo ana kallace-kallace. Kaga tun bayan sallar isha'i ake kallo, ba a kwantawa sai wajen ƙarfe 12 na dare, wasu har ƙarfe 1. Ki lissafa min, baiwa Allah, ta ya za a yi don Allah mutumin da ya kwanta ƙarfe 1 na dare, ya za a yi don Allah ya samu sallar asuba? Ta ya za a yi irin wannan ya iya tashi cikin lokacin da zai iya yin wanka ya ce makaranta cikin lokaci? Ta ya za a yi wannan zai karanta Ƙur'ani cikin lokaci? To kaga yanzu idan ɗan ke barka sai don Allah laifin waye? Laifin ku ne. Kai ko da shi mai gida Allah ta'ala ya jarabce shi da wannan, to Allah ku bi nasiha cewa ya keɓance kanshi shi kaɗai, shi kaɗai ya tayi, ke kuma ke da 'ya'yanki ku dawo ku kwanta. Yara ne yanzu suke tasowa, bai kamata ba ki rikitar da su, musamman musamman ya mace mai haɗari wadda za ki ɗauke ta daga gidanki ki kai ta gidan wani. Duk ɗabi'un da ki san kin saba da su, wallahi su za ta nemi ta yi a gidan aurenta. Mu ɗauka ma a ce ba wanda mutumin kirki ne, malami ne, dattijo ne, yara magana guda, an ga halayen shi, an aure ɗiye shi, amma ba a san cewa ba ga baki ɗaya ta kwashe halayenki ne ke da aka cikin gida, ba wanda sani. Don haka dukkanin abin haihuwa ana haihuwar shi lafiya kalau. Wai ma'ana da zai yi a ɗauki mutum sadda aka haife shi a kai shi wani wuri can inda babu kowa babu komi, har ya girma ya tashi, to sai an same shi yana furta la ilaha illallah, yana furta kalmar shahada. Shi ne ma'ana wannan fitar lafiya kalau take. Kenan yanzu Allah ta'ala na halitta mutum daidai bisa gini mai kyau, bisa foundation mai kyau. Abin da rage gare ki shine kawai ki ɗora gini akan yadda Allah ta'ala ya yi mai foundation. Allah ya samu gani. To faktalafu, sai sun kai saɓani. Bi ma'ana bayan mutane sun tashi sun zama su hankali, sai zan akwai baƙin abubuwa, wayewa baƙuwa tana shigo su, abin da kira suna algazawul fikri, yaƙi irin na ƙwaƙwalwa, kamar yadda abin yake zama ne yanzu. Duk wannan kalle-kallen, kana cikin ɗakinka kana ya kamo tashar da tushenta yana Faransa, kina cikin ɗakinki kina kamo tashar da tushenta yana Ingila, kina cikin ɗakinki kina ya kamo tashar da tushenta yana Amerika. Alhali an baki kuɗi an ce je Amerika, ko cikin jirgi ne sai ke kwashe Allah kalla awa 10 wani abu na tafiya, amma ga cikin lokaci ke kamo shi kenan. Bature yana yaƙi ki baki labari cikin ɗan lokaci. Don haka mu kiyaye zargin da muke wa shaidan cewa aikin shaidan ne, to wannan zargin bai fitar da mu a ran kiyama. Faktalafu, sai sun ka saba. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, Allah ta'ala ya ce ba don da wata kalma ta Ubangijinka ta riga ba. Wace kalma ce? Shine bi ta'khiril jaza'i ila yawmil qiyama. Allah dama ya alƙawarin cewa zai jinkirta mana sakamako sai ranar alƙiyama mai girma, ranar alƙiyama, wannan wuni mai girma. Ba don haka ba Laqudiya bainahum, wallahi da Allah ya gama da mu, da ya hukunta tsakaninmu. Kenan mutum guda ne ya sabo sai a halaka duniya gaba ki ɗaya. Muna da kissa ta mutanen Saleh, su ne Samudawa. Muna da kissa ta mutanen Hud, su ne Adawa. Mun ga da Allah ta'ala ya halaka su, mun ga da aka raga-raga da su. Muna da kissa mutanen Annabi Nuh, wanda Allah ta'ala ya jeho ya turo musu ruwa na tufan, ruwan da suka mamaye duniya gaba ki ɗaya saboda laifukan da ya mutane. Don haka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu rahama ne. Istighfarin wasu daga cikin mu shi ma rahama ne. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wa ta'ala bai zama ba yana mai mana azaba alhali annabi yana cikin mu. Allah ta'ala bai zama yana mana azaba ba alhali kuma wasu daga cikin mu suna istighfari. Allah ka yahi muna. Allah mun tuba, Allah kada ka mu laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allah shi kiyaye mu ya Allah, Allah ka kiyaye zuri'an mu ya Allah. Allah bi da zamani ya rikici ya rudar, ya Allah ka kiyaye mu namu zuri'a. Don haka kulawa da yara, ya ku iyayen mata, wallahi aiki ne babba, gagarumin aiki ne. Allah ya shirya da mu. Laqudiya bainahum, da Allah ta'ala ya hukunta tsakanin su fi ma kanu fihi, fi ma fihi ko yaktalifun, cikin abin suka zama suna saɓani a ciki, wasu su koma addinin kafirci, wasu kuma su koma addinin musulunci. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana bayanin nau'ukan bata, sai ya ce:
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Na'am, wa yaquluna, suna cewa kuma, laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Wannan bayani ne game da nau'ukan bata na su kafirai. Laula, me ya hana, unzila alaihi ayatun, me ya hana a saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya, min rabbihi, daga ubangijinsa? Aya nan shine kamar wata alama wadda mai nuna cewa shi aikakke ne daga Allah subhanahu wataala. Wato annabawa da yawa an aiko musu mu'jiza tare da su. Annabi Salih an turo shi tare da taguwa, da sun ka roƙi a aiko musu taguwa. Allah ta'ala ya turo musu taguwa, amma kuma ta zama azaba gare su. Sai Annabi Salih ya ce: "Hadhihi naqatullahi, wannan taguwa Allah ce, fadharuha ta'kul fi ardillah, ku barta ta ci abincin ƙasa Allah." A wani wuri yake cewa, wato, lakum shirbun wa laha shirbun ma'lum, wato ruwan da rijiyar da a cikin garinku, bakin iya abin za ku iya yi yau ku yi, ku ɗibi ruwa na yau, ku sha na yau, ku ɗibi na banda gobe, amma na gobe kam na wannan taguwa ce. Kaga sun roƙi a kawo musu taguwa ta zama musu bala'i. Da can ku wannan taguwa bakin da sun ka sha ruwa yau, gobe ma za su ƙara sha. Sai ga shi wannan taguwa an aiko ta, in gari ya waye tana shanye ruwan baki ɗaya. Kamar yadda kuma an ka aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da sanda, wanda wannan sanda cikin wani iko na Allah subhanahu wataala, kamar da Allah ta'ala ya bayyana cikin ayoyi da dama, shine wato yana kakkaɓo ciyawa ko kuma ganyen itatuwa daga sama don dabbobinsa su ci.
Amma kuma aka kumanta wannan taguwa ta wannan sanda ita ce ya bugi dutse da ita, dutsen nan ya fashe da ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanbajasat min 12 ayna. Dutse ne kakai, babu alamun ruwa ga wannan dutsen. Amma Banu Isra'il suna da ƙungiyoyi daban-daban, ko mace suna da gidaje kamar gida 12, wanda dukkanin yawan Banu Isra'il suna jinginuwa ne zuwa ga waɗannan gidaje. To saboda sauƙin jagoranci sai zan sun ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ruwa su sha. Ga annabi tsakanin su, shi Annabi Musa. Annabi Musa ya roki Allah ta'ala cewa: ya Allah, ka ba mu ruwa, domin ga mutane na ba su samun ruwa. Wannan sanda dai ita Allah ta'ala ba shi umarni ya bugi dutse da ita. A wani wuri kuma daban, wato wannan sanda ce kuma ya bugi kogi, shi kuma kogin ya koma dutse. Fakana kullu firqin ka tawdil azim. Kaga wannan mu'jiza ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa, Allah ta'ala ya bashi hannu, wanda wannan hannun ya saka cikin hannun rigarsa ya cirke, za ga hannun yana haske, haske kuma wanda bai cutarwa. An gane ko? To irin wannan abubuwa wasu sun ka roƙi wai shi ma annabi me ya hana a sauko masa da wata aya daga cikin ayoyi masu irin wannan, mai nuna cewa shi manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe anan akwai wani abin la'akari guda: mu daina ruɗuwa da ayoyi. Me amana ayoyi shine abubuwan ban mamaki. Ku daina ruɗar da ku, domin galibi halaka a baya gare su. Domin an aiko ma Annabi Salih taguwa, amma ta zama halaka ga mutanensa. Fa aqaruha, sai suka yanka ta, amma ƙarshe kuma sai an ka halaka da su da iska. Kun gani? Sannan kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam an aiko shi tare da sanda, wadda ƙarshe sun ka kaɗaita wannan sanda cewa ba masu abu, sihiri ne. Me yasa muka wannan shimfiɗa? Saboda an samu da yawa daga cikinmu suna ruɗuwa game da irin wannan abubuwa na baƙin abubuwa. Sai a ce a yi ƙasar Nijar an haifi wani yaro da ƙur'ani a hannunsa. Jariri ne aka haihu da ƙur'ani a hannunsa. To kada wannan ya ruɗar da ke, saboda babu abin da abba ko cikin wani sha'ani. Shin ƙur'ani ne baƙo ko kuwa? In ƙur'ani ne, akwai cikin ɗakin ki, akwai cikin masallaci. In kuma jariri ne, an taɓa haihuwar shi. Ke haihi jariri ya kai nawa? To me abba ko ciki? Allah shiraya. Amma menene abin ban mamaki da an haifi jariri da ƙur'ani, ko a haifi jariri wani carbi? Me ba ko ciki? Hanyoyin halaka ne. Ko a shiga wani wuri can haƙo ne, amma kuma an samu ruwa suna hitowa daga cikin wannan haƙon, sai ku kuma sai ku tare wurin wannan haƙo, kuna kwasa wannan ruwa kuna wanka da su. Kuma kun halaka. Me kawo wannan halaka? Saboda haƙo dai ba baƙon ki bane, ruwan ma ba baƙon ki bane. Amma yanzu gaba ɗayan imanin ki ke mayar da shi wurin wannan haƙo ko wurin wannan ruwa. Kaga wannan har ya koma taɓo, amma wasu ma suna kwasa wannan taɓo suna shafa ma fuskokinsu. Me ya kawo wanga abun? Saboda ratayewar da muke yi ga bakon abubuwa. Don haka nan kusa an yi lokacin da a kasuwanninmu ake amfani da wanga raunin imani namu, ana zuwa ana wasa da macizai, ana dabo. Kaga mutum ya ce zai muku dabon kuɗi yanzu, a yi sai a baka. Imanin ka ya rataye gare shi kenan.
Ka bar imani da Allah, ka dawo kana imani da wani. Alhali al'adance in kana son kuɗi, ka je kai kasuwanci ka samu kuɗi. Wata rana malaminmu ya ba mu wani labari, ya ce akwai wani bawan Allah wanda ya zo ya tara mutane yana wasa, sai ya ce musu zai je kasuwar sama. Kasuwar ina? Kasuwar sama. Da haka da wanda yake son ya bada sako ya kawo kuɗi, komai kake so zai sayo maka. Kuna ji da kyau? Akwai wanda ya ce a sayo mai agogo, wanga ce a sayo mishi kalwa, wanga ta ce a sayo mata magi, wanga ya ce kayan sawa, wanga ya ce hulla, wanga ya ce yana son rediyo, wanga ya ce duk abin da ake bukata, sai da ya samu saƙon kuɗin mutane da yawa ya haɗa. Ko sai da an kai zare a gare shi idan wanga wanda ake ɗinkin buhuhuwa da shi, ko san da ɗaya ke ko in yana sabo, sai jefa zaren nan sama, sai zare ya sama, zare ko kama ta ya sama, sai da aka waye gari ba a ganin wannan zare. Shi kuma sai kama wannan zare kama hawa, zare fa ya kama zare da kasan kana hawan falwaya, haka ya kama zare ya kama hawa, ya kama hawa, sai da aka daina ganin wannan mutumin da kasan an daina ganin wannan zare. Mutane kowa riƙe baki ana mamaki, ga mutum ya tara kuɗin mutane ya yi sama wajen sayan kayayyaki, zai ta kaso sama. Can bayan 'yan sa'o'i kaɗan sai ga mutumin nan ya dawo, an kawo ganin shi kamar tsuntsu yana tahowa kaɗan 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 har ya sauko. Dukkanin abin da aka baya sako sai da ya sayo shi. Kun yi mamaki ko? To sihiri ne, sihiri ne. Yanzu wanga ɗan lokaci wa ya san iyakan wanda ya rabu da imaninsa? Ga baki ɗaya an yarda da sihiri. Shi kuma ya wanda wani sihiri ne saboda ya muku mi, ya muku damfara, ya muku sata. Wannan kuɗin naku, inda cewa ya yi misali, ku bani kuɗin ku in ce in leda in samu kaya, kuna bashi? Eh, baƙo ne fa. Kuna bashi? Ba ku bashi. Amma da ya ce sama ya yi, sai kun ka bashi, ya sayo kaya ya baku. Ko da ya tace ko da bayan minti guda da tserewa ta yi, kayan duk sun ɓace ɓat, ba komai ciki. Kaga wanga ɓarawo ne, ba ma ɗan sihiri ba, ɓarawo ne. Me ya kawo wanga raunin imani gare mu? Imani da baƙon abu. Ko a ce ga akuya an haife ta da ƙafafu na ba sun fi na gaba tsayi, sai ga a zo an kewa ana ta kallo. A dunkule, Ƙur'ani ya ishe mu. Duk wanda bai imani da Ƙur'ani ba, to abin da duk ba Ƙur'ani ba sunan shi halaka. Wallahi kake yadda a ce ga wani yaro ta an haifa, an haife shi da ayoyin Ƙur'ani rubuce, ki zuwa kallo. Kallon me zaki? Ayoyin nan baƙi gare ki ko yaro ne baƙo? Ko a samu wata ta waye gari wai ta ce ita ce Fatima ɗiyar Annabi. Kun san shekarun baya an yi wannan nan makwabciyar mu, ƙasa ga makwabciyar mu. Wata ta bayyana wai ita ce Fatima ta Zahra. Ƙarya ne. Abin da ya kamata irin wagga a kai ta kawai asibitin Kwari. A mata me? Maganin mahaukata. Dan mahaukaciya ce. Tashin farko dai Fatima ta rasu bayan mutuwar Annabi da 'yan watanni kalilan. Don mai da haka ko? An ka sha karanta mana haka, to me kawo ta yanzu? Na biyu, Fatima ta Zahra Balarabiya ce. Ita kuma ga baƙa ce ƙirin. Don haka muna jan hankalin ku mata, baƙon abu ya daina ruɗar da ku. Ƙur'anin nan da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da malaman suke karanta mana sun ishe mu. Duk wanda Ƙur'ani bai wadatar da shi ba, ba abin da zai wadata da shi. Allah ta'ala ya kiyaye.
Laula unzila alaihi ayatu min rabbih. Wannan salo ne na kafirai suke haka nan. Wai me zai hana a sauko masa da aya daga ubangijinsa? Faqul, to kai annabi ka gaya musu cewa innamal ghaibu lillahi, abinda affake daga bayan Allah na Allah ne. Bi ma'ana ni ba ni zan cewa Allah ta'ala ya sauko min da aya. Ko waɗancan annabawa sun gabace shi annabi da suka yi roƙon aiko da aya, saboda tsammanin su annabawan in ya aiko musu da aya watakila mutane za su yi imani, sai zan kuma galibi su imanin ba. Ai su kansu Qurayshawa sun roƙi a kawo a sa wata ya tsage. Wata rana Annabi sallama yana musu wa'azi, sai sun ce in dai kai manzo ne, ga wata nan so muke ya tsage, ramin shi ya sauko ya ba da shaida cewa kai annabi ne. Ana ji da kyau. Sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yana kwaɗayin a yi imani, sai ko ya roƙi Allah ta'ala ya kafa tsage, sai ko ta tsage, tsagewa fa, wata ya tsage ya raba biyu daidai daidai, rabi ya sauko kamar yadda suke cewa. Sai ya zo yana ta riga mai suna zaure, a san zaure ko zauren ɗari, rigar nan wadda ana lokacin zafi mutane suke sakawa. An ce wannan watan sai rabin shi shiga nan cikin hannun rigar sanana ya fita nan, shi kuma wancan rabin shi ma ya sauko ya shigo nan ya fita nan, sai kuma can sama sai ya game. Amma ba su imani ba, kuma matsala ko? Allah ta'ala ya kasa ya katar wata sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ka gani? Wato wata ya tsage, kiyama ta kusa, amma ko da sun ga aya, shi Allah ya sani cewa ba sa imani. Sun ce ai wannan sihiri ne. Allah ya shirya da mu. Fantaziru, da aka ku dai ku yi zaman jira, ku jira azaba. In har ba ku imani da Qur'ani ba, to ba abin da zai sa ku imani. Inni ma'akum min al-muntazirin, ni ina nan tare da ku, ni ma ina tare da masu zaman jiran dawo. Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah ya sa mu gane. Allah ya tsarkake muna aqidar mu ya ku yan uwa. Ci gaba.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم، من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ambaton halayen mutane dangane da imani. Sai ce wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka dandana wa mutane rahama min ba'di darra'a, ko bayan cuta masathum wadda ta shafe su. Wato da mutum na cikin matsala ta rashin lafiya ko talauci, yakan roƙi Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya kawo masa da talauci. Bayan mai wannan, in ji Allah ta'ala, idza lahum makrun fi ayatina, sai ga su suna makirci game da ayoyinmu. Wato suna kulle-kulle, ya za a yi a yi ma da'awar annabawa kafar ungulu, ya za a yi a yi ma malamai kafar ungulu, ya za a yi a walakatar da malami. Wannan hali ne na idan mutum yana cikin talauci ya koma yana cikin yalwa. Da kuma galibi mutane attajirai da kuma masu mulki, galibi galibi ba sai gaba ɗaya ba, wannan ya fi ruɗarsu.
Sai ka ga ana hannu riga da su da masu da'awa. Amma fa in sun samu kansu cikin matsala, sun fi kowa raki a kan Allah, a kuma da addu'a. Amma da sun fita, ba su da abin zagi da abin la'anta sai masu da'awa. Idza adaqna an-nasa rahmatan, in mun tsara mutane wata irin rahama, jinƙai, min ba'di darra'a, bayan cuta, massathum, wadda ta shafe su, idza lahum, sai ga su suna ta makrun, makirci, ana kulla makirci, fi ayatina, game da ayoyi. Allah ta'ala ya ce, qul, ka gaya musu, Allahu asra'u makra. Allah shine mai wanda ya fi saurin mayar da makirci. Wato shi Allah subhanahu wata'ala, in ka ga kayan makirci ya ƙyale ka, ya maka talala ne mai kamar saki. Kai ne ka ɗaure jaki ko ta dabba a cikin daji, sai kai mai talala, ka gane yake kamar sake yake, amma ai da ka samu, da ka so ka kama shi, sai ka jawo kowanne igiya kama shi. Da abin da azzalumai suke yi a doron ƙasa na kafar ungulu game da da'awa ta manzanni da kuma masu da'awa malamai, to Allah ta'ala yana masa rana ne kawai mai kamar saki. Qulillahu asra'u makra. Sai Allah shine mafi saurin makirci, bi ma'ana mai mayar da martani in an yi makirci. Allah subhanahu wataala shi ya halicce ka, shi ya yi na ƙwarai, shi ya yi miyagu, kuma shi ne mai mayar musu da martani in tashi mugunta su. Don haka abin da muke ciki yanzu na rikicewar duniya, kawai dai mu mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu koma ga Allah kawai, mu ta biyayya ga shugabanci na shugabanninmu, mu ta addu'a. Ba shakka Allah ta'ala ba bacci yake ba, Allah bai gafala ba, Allah bai rabkana ba game da abin da azzalumai suke aikatawa. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada mu yi tsammanin cewa Allah subhanahu wataala wai rabkane yake game da abin da azzalumai suke aikatawa. A'a, ya ba su ne saboda su ƙara tara makircin. Allah ta'ala ya tashi ya musu damƙar da ba su tsammani ba. Allah shirya da mu. Inna rusulana, lalle manzanninmu su kam, inna rusulana, manzanninmu, yaktubuna ma tamkurun. Manzanni a nan shine ma'anar mala'iku. Kowannen mu yana da mala'iku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, ko ya'lamuna ma taf'alun. Wa inna alaikum lahafizin, nan kusa da ku akwai hafizin, matsara, su ne mala'iku. Suna sanin abin da kuke aikatawa, kuma suna rubuta abin da kuke aikatawa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah subhanahu wata'ala game da umarnin da ya ba su. Suna aiwatar da abin da Allah ta'ala ya su aiwatar. Wato da za a waye gari a ce gaba da mutanen doron ƙasa su saba ma Allah subhanahu wata'ala, Allah bai damuwa. Saboda dama Allah ta'ala ya tanadin bayansa masu yi masa bauta, su ne mala'iku. To kuma matsalar, inda matsalar suke shine su mala'ikun ba ka korar su, ka ce ku kwashe daga nan, ko ka yaƙe su, ba su yaƙuwa don ba ka maganin su. Duk inda ka shiga suna tare da kai ko suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, manya manya ne katibin, suna rubuta abin da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani lafazi da zaka yi face nan kusa da kai akwai raqib, akwai kuma atid. Dan haka in zaka furta mummuna abu ko zaka aikata mummuna abu, to ka tabbatar da sai in mala'iku wasa da kai sannan ka aikata. Kenan dai ka bari. Da haka Allah ta'ala ce, qulillahu asra'u makra inna rusulana Yaktubuna ma tamkurun. Manzanninmu su ne mala'ikunmu, suna fa rubuta abin da kuke yi na makirci. Yaktubuna ma tamkurun. Ana karantawa a ce yaktubuna ma yamkurun ko ma tamkurun. Allah shi da sai gaba.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Na'am. Allah ta'ala ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Shine wanda yake tafiyar da ku fil bar, a tudu. A wancan lokaci abubuwan hawa raƙumma ne, dawaki, jakuna, alfadarai, wasu ma suna hawan shanu a matsayin dabbobin hawa. To wanda ke muku wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Fil bar, inda ya so ya za a yi saboda Allah ya ce raƙumi wanga a ce yaro ɗan ƙarami ya shi. Idan Allah ta'ala ya so sai ya sa kaza ta gagare ka. Muna kallo idan kaza zai sa bakin kasa yadda yaro yake jin tsoronta, amma kuma wanga yaro cikin hoda ta Allah kuma shine yake iya jawo raƙumin da ya ɗauko buhu 10 wani abu misali. To wannan iyawa Allah ce. Huwa alladhi yusayyirukum fil bar, a cikin tudu, wal bahr, da kuma teku. A wancan lokaci dama wajen sufuri guda biyu ne, ko ta teku ko kuma ta ƙasa. To Allah ta'ala in kun shiga cikin ruwa, Allah shi yake tafiya da ku. Abin ban mamaki, idan ka zo bakin tekun Lagos, Atlantic Ocean, ko na Bahar Maliya, wato tekun da ta raba ƙasashen Afirka da Asia, ka ga yadda jirage ake musu lodi, jirgi a share watanni masu yawa ana mai lodi, sannan in an kawo kuma a share watannin da yawa ana saukewa. A ƙasarmu ko in ce ƙasashen Afirka da yawa, wato kusan kayayyakin da ake kawo daga China sun mamaye. Duk mutumin da a halin yanzu yake ci yana sha yana saka sutura, to kada yake sai bai amfani da kayan China. Ga wayoyi a hannun mu yanzu, ga makullai, ga abubuwan hawa. To fa galibin kayayyakin da kuke gani sun motoci suna tahowa ne ta hanyar ruwa. Ruwa. Amma ka yi mamaki a ce ga jirgi ya ɗauko lodin kayayyaki amma kuma bai nutse ba. Ka ƙara da cewa yanzu kuma ga jirgin sama wanda yakan loda ƙaranci mutum 250, wani kuma 500. Kai akwai kago mai loda kayayyaki, wani jirgin sama ne, amma ƙasan shi ake loda motoci, motoci, motoci masu yawan gaske, kuma ya ɗaga sama. Dan Allah in ba Allah ba wa yake haka? Ya ɗaga sama, kuma in yi da saman nan ƙaranci fa ya share kusan awa 4 bai transit ba, jama'a na bai sauka ko ina ba, awa 4 yana gudu. In ka ga ya sauka sai dai in mai zai sha, amma ba matsalar nauyi ba. To Allah shi yake haka, bai faɗo ƙasa ba. Shi kuma wancan jirgin na ruwa yana saman ruwa, yana gudu, yana tafiya, amma kuma bai nutse ba.
Gashi idan kin zo kin saka allura cikin ruwa, sai ta yi ƙasa. Wannan abin mamaki ne, jama'a. Allura wannan da kake ɗinki da ita, in kin saka ta cikin ruwa sai ta yi ƙasa. Ko ɗan dutsen da kake tsakiya da shi, in ka saka cikin ruwa sai ya ƙasa. Amma ga jirgin da ake lodo masa waɗanda kayayyaki kuma bai yi ƙasa ba. To Allah shi yake wannan. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi yake tafiyar da ku a tudu da kuma bahar, shine teku. In tudu ne ku hau mota, Allah shi yake muku wannan. Kuma ya sani cewa kuna cikin damuwa. Duk sanda kun shiga cikin mota yana damuwa, ko wani burki an kaɗa sai ga ya ce inna lillahi. Idan taguwar ruwa ta zo cikin teku, sai ga ana ta ihu, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka kiyaye mu, ya Allah ka kiyaye mu. Ranan ko babu roma ya shiga cikin wannan ruwan sai ya ce Allah ya kiyaye shi. Saboda menene? Gaba ɗaya kamar da muka taɓa a motocin baya, ikhlasi ya zo ma kowa a wannan lokaci. In kana saman jirgin sama an kace da kai jirgi ba kama da wuta, ya za ka ji? To Allah lokacin da kana kira wani boka, kana kira kayan gidanku, kana kira bunsurun da aka ɗaure cikin gidanku, sai dai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki, sai in kuka kasance kuna cikin fulk, sune jiragen ruwa wanda muka ambata, wajarayna bihim. Allah subhanahu wa ta'ala sai zan ya tafiyar da su jiragen na ruwa yadda yake so. Ni'ima Allah ce kawai. Ja'atha wa farihu biha ko na'am, wajarayna bihim birihin tayyibatin, ya tafi da su da iska mai daɗi. Domin kuna kallon jirgin ruwa ta cikin talabijin, za ku ga yana da wasu abubuwa kamar dai fika-fikai sama. Wannan fika-fikan iska ne ke taɓa su suna tafiya. Ko da jirgi yana da injin, to za su sami yana da wannan abubuwa kamar fika-fikai, amma galibi su tsaye suke, ba gefe suke haka. To suna amfani da iska ne, idan iska ya buge su haka sai jirgin sai a tura shi sai ya tafi haka. To wannan iska ce rihun tayyibatin, iska ce mai daɗi, kuna shakarta kuma tana tafiya da jiragen ruwa. Wa farihu biha, kuma suna farin ciki da wannan iska. Suna cikin wannan farin ciki, ja'at rihun asif, sai iska mai ƙarfi sai ta zo, sai ga jirgin ruwa yana jijjiga, yana jijjiga. Wa ja'ahum al-mawju min kulli makani, sai kuma tago ruwa, igiyar ruwa ta zo musu daga kowane wuri. Wa zannu annahum uhita bihim. A ranan sai su tsammani gaba ɗaya an saki kari cewa wannan iska za ta kifar da jirgin ruwan ya nutse ƙasa. Kowa ya saki haka. A wannan lokaci da'awullaha, sai mutane su kama roƙon Allah mukhlisina lahu din, ko da kafirai ne, sai kaga ana tsarkake roƙon Allah a wannan lokaci. Da masu ƙaryar ‘yan baiwa, da masu ƙaryar bokanci, da masu ƙaryar shaɗanci, ranar gabaki ɗaya an koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ki bar tsoron aljani, ki bar tsoron boka, ki bar tsoron kowa, ki dawo kina tsoron Allah kawai. Wallahi sai ke zama gagarau. La in anjaytana, kuna roƙon Allah cewa ya Allah, wallahi idan ka kuɓutar da mu daga wannan bala'i, min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Wallahi sai mun kasance masu cikin masu gode maka, bi ma'ana masu bauta maka bauta ta gaskiya, mu kaɗaita ka. Duk abin da muke na shirka mun tuba mun bari. Ci gaba. Falamma
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Na'am.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Dama Allah ta'ala ya san cewa ƙarya suke yi, ko da ya kuɓutar da su dai za su dawo suna shirka su. Da haka zai iya tsirtar da su ne saboda ya ƙara tura musu wato ɗaruruwan hujjoji cewa shi yake yin komi, inda ya so da ya halakar da su. Da haka Allah ta'ala ya ce falamma anjahum, lokacin da Allah ta'ala ya kuɓutar da su, idahum yabghuna fil ard bighayri haqq, sai ga su suna tsallake iyaka, suna zalunci a doron ƙasa. Zalunci a nan shine suna shirka da Allah, suna hada shi da wani a wajen bauta. Idahum yabghuna fil ardi bighayri haqq. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, nan kowa ya shiga ciki, da musulmi da kafiri, mu'mini da fasiki, mace da namiji, gaba ɗayan ku, innama baghayukum ala anfusikum. Allah ta'ala ya ce zaluncin kuna yin shi ne ala anfusikum, akan kawunan ku kawai ku tai mata alhayati duniya, kawai dai kuna cin rayuwar duniya ne kawai, kuna amfani da rayuwar duniya kawai. Thumma ilaina marji'u, sannan zuwa gare mu ne za a maishe ku. Wannan nabiyuhum bima kuntum ta'malun, sai mu ba ku labari da wannan ku zama kuna aikatawa. Allah ta'ala ya shirye da mu. Akwai tambaya guda da ta zo mana jiya wadda ya kamata mu yi amfani da dama ma mu karɓe ta, sai mu yi addu'a mu tashi. Takarda biyu muka samu zuwa uku. Takardun da guda biyu duka suna neman addu'a ne. Wata ta ce wato tana cikin damuwa da kuma 'yan matsaloli ita da musamman dai ɗiyarta. Ta haka tana roƙon Allah ya kawo mata sauƙi kuma a taimaka mata da addu'a. Don haka muna fatan Allah shi yaye dukkanin damuwa, ya kawo mafita da dukkanin abin da ya ci tura. Tambayar da muka samu ita ce game da hukuncin saka turaren wuta a cikin masallaci. To, na ma tambayar dai gaskiya fahimta guda biyu. Fahimta ta farko shine dangane da hukuncin yin hakan a cikin masallaci a keɓance. Bi ma'ana, ba tare da alaƙa da azumi ko rashin azumi ba. Shin saka turare cikin masallaci ya halatta? Eh, ya halatta. Turaren wuta ko kuma turare na fesawa duk ya halatta a saka cikin masallaci don ya yi ƙanshi. A ɗakin Allah ne. Ya halatta. Mutane su ji ƙanshi, ya halatta. Fahimta ta biyu da ni wa wannan tambaya shine dangane da shi kanshi hayakin na mutane. Ya hukuncin shaƙar shi? To, ƙashin gaskiya dai shi hayaƙi na turare irin wannan na wuta bai da matsala sosai, don ba hayaƙi ba ne wanda yake zo maka kai tsaye. Da haka masu saka mana turare cikin masallaci su dinga sawa, Allah muna so. Allah ba da lada. Akwai hayaƙi wanda yana iya ɓata azumin mutum, shi ne hayaƙi irin nan na toyi da ake yi, ana ƙuna, kamar misali na ƙuna taya ko ƙuna garari da ne yin toka ko abin da ya kama da shi. Irin wannan hayaƙin yana iya ɓata azumin mutum, tunda ai yana iya shiga cikin maƙoshin mutum, haka yi shi nan gaba lokaci. A dunkule, akwai ma'aunin da ake auna halacci ko rashin halacci da shi, shine duk abin da ya shiga cikin bakinki ko hancinki, kuma har ki ji shi cikin maƙogwaronki, maƙogwaro wannan, to azumi ya karye. Hayaƙi ne ko ba hayaƙi ba.
In dai abin ya zo ga makoshi. Saura da ni, idan da kuskure ne za ki rama azumi guda bayan sallah. Amma idan ya zan abin bai kai ga makoshi ba, wannan ba matsala insha Allah. Haka nan ma kuma akwai abinda malamai sun kai rangwame game da shi, shine dangane da masu mu'amala ta wata sana'a wadda a cikin wannan sana'a akwai hayaki, kuma nan ne wurin neman abincinsu. Misali, mutumin da yake nika gari, kaga ko ka so ka raba shi da kura ta gari, ba za ka raba shi ba. Wasu malamai suna rangwame game da wannan. Ko mai aiki wajen masana'antar siminti, ko kura hanya, ko kuma ƙuda ƙuje shige miki cikin baki, hakki haɗe shi, wannan ana ganin babu matsala dan ba da ki iya yi. Allah ya sa mu gane. Ta haka wannan shine gwargwadon amsar wannan tambaya ta hayakin turare. Sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da kuma wannan ibada da muke ta azumi da sauran ayyukan ibada cikin wannan wata, ya Allah. Allah ka kama zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka kama zaman lafiya a ƙasarmu. Allah shi kama hannuwan shugabanninmu. Ya Allah, ka saka ma shugabanninmu tausayin mu, ya Allah. Allah, wannan zaɓe da yake tafi, ya Allah, ka sani ba mu iya ba. Allah, mun miƙa komai da komai zuwa gare ka, ya Allah, ka yi mana zaɓi mafi alkhairi, ya Allah. Allah, marasa lafiya Allah shi ba su lafiya. Masu lafiya Allah shi ƙara musu. Ya Allah, ka sani muna da buƙatoci da yawa wanda ba mu iya fita su ma gaban junanmu. Ya Allah, ka san wannan buƙatu, Allah ka biya mana su. Ya Allah, Allah ka cika mahaifanmu. Allah ka cika mahaifanmu. Allah ka cika malamanmu. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.